Taskar VOA na wannan makon za ku ga halin da wasu 'yan gudun hijira suke ciki a jihar Borno yayin da aka shafe sama da shekara 10 ana fama da rikicin Boko Haram. A jamhuriyar Nijar an soma ayyukan kamun kifi a tafkunan ƙasar, inda hukumomi kan je domin ƙaddamar da hakan bayan tsawon lokaci da dakatar da ayyuka saboda coronavirus. Yayin da aka cika shekara guda da annobar coronavirus, masu ƙirƙire-ƙirƙire na ci gaba da bullo da hanyoyin yaƙi da ita. Za mu leƙa birnin Jos na Najeriya, inda wani matashi ya ƙera na'urar wanke hannu. Kowace ƙasa a duniya tana da wasanninta na gargajiya. Za mu ga yadda wasan dambe ya zama kan gaba wajen raya wasannin gargajiya na Hausawa a Najeriya. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin na Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Yau ma shirin namu na tafe da labarai masu faɗakarwa da kuma jan hankali. Sunana Maryam Dauda, tare da sauran abokan aiki muke fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Sama da shekara 10 kenan mayaƙan Boko Haram ke addabar yankin Arewa maso gabashin Najeriya. Sun kuma sanya mutane sama da miliyan 2 gujewa matsugunansu a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. Haruna Shehu Marabar Jos ya ziyarci wasu 'yan gudun hijira a jihar Borno, a yayin da hukumomi ke shirye-shiryen mai da su garuruwansu. Ga rahotonsa.
Wannan sansanin 'yan gudun hijira ne na Kawar Maila a Maiduguri, inda fiye da 'yan gudun hijira 3,000 suke zaune fiye da shekaru 7, bayan mayaƙan Boko Haram sun kore su daga garuruwansu zuwa babban birnin jihar. Bayan sun kuɓuta daga mayaƙan na ƙungiyar, sun kuma ci gaba da fuskantar wasu ƙalubale na samun abinci da kiwon lafiya da kuma ilmantar da 'ya'yansu.
Rayuwar nan ba daɗi gaskiya, mun sha wahala.
Muhammad Abba yana da gona a garinsu a Konduga, amma yanzu shi da matar shi da kuma yara biyar suna zama ne a wannan ƙaramin ɗakin.
In damuna ya yi, in ka gan mu a nan za ka yi mamaki. Ruwa ba za mu samu wajen kwance ba a nan. Da ina yin noma, ina yin kiwo, ina yin kasuwa na, yanzu ga halin da mun shiga.
Ita ma Falmata Abubakar daga Konduga ta zo nan da mijinta da kuma 'ya'yansu. Ta ce rashin wadatuwar sha'anin kiwon lafiya ya taimaka wajen lalacewar idon ɗanta.
Yaro na ɗin dan ba ta jin lafiya ne tukuna, sai idon ba ta jin lafiya. Ta rufe kwanan shi 4, sai ta buɗe ba ta jin lafiya, sai abu nan, abu nan ba ta gani ba, ba ta gani. Idon ya yi kwandem.
Mata da mazajensu suka mutu tare da 'ya'yansu, su kimanin 180 suna zama a wani babban ɗaki, inda kowacce ta keɓe wurinta da zani. Wasu matan sukan zauna a tsakiyar ɗakin suna hira yayin da suke tankaɗe garin masara domin yin burabusko. Mutanen da ke zama a wannan sansani dai suna faɗi tashin samun abin biyan buƙata. Da rana mata sukan riƙa ɗinka hula da sauran kaya domin siyarwa, har da 'yan mata waɗanda ya kamata a ce suna zuwa makaranta. Akwai sansanonin 'yan gudun hijira na hukuma 32 a Borno, sannan ana hasashen akwai fiye da 100 waɗanda ba na hukuma ba, waɗanda duka suke samun tallafi daga gwamnati da kuma ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa kamar su UNICEF da NRC. Gwamnatin jihar Borno dai ta ce hukumomi suna ƙoƙarin taimakawa 'yan gudun hijirar, abin da ya haɗa da shirin mayar da su garuruwansu.
Amma mutane sun dame mu dare da rana, kuma gaskiyansu ne, ga fatauci, ga rashin abinci, yara suna lalatawa, suna lalacewa, ya zama musu dole ne su je kauyukansu.
Sai dai Gwamna Zulum ya ce hakan ya dogara ne akan cin galaba akan mayaƙan Boko Haram.
Ai na farko duk garin da ka gan cewa za mu mayar, mun tabbatar cewa akalla mun kawo akwai lafiya wurin.
Mayakan na Boko Haram dai sun lalata gidaje da yawa a garuruwan 'yan gudun hijirar, wasu kuma suna wurare ne da har yanzu Boko Haram ke kai har-hare. Gwamnati tana mayar da mutanen wuraren da suke da tsaro ne. Wani mutumin da ya gudu daga Baga ya ce rashin tsaro a yankin tafkin Chadi yana hana mutane komawa sana'o'insu.
Kuma ba hali ka je ka kama kifi, ba hali ka je ka nemi wani abu. Kuma za ka nemi wani abu din ma ko ina ka je ba abinci. Kowa ya je kamar kai bai noma ba, bai kiwo ba yanzu.
Fita kamun kifi ko aikin gona ko kuma sauran sana'o'i a wasu ƙauyukan Borno yana da haɗari sosai.
A watan jiya, wasu da ake zaton mayaƙan Boko Haram ne sun kashe wasu 'yan gudun hijira da suka je yin itace a Dambuwa, abin da ke ƙara nuna irin haɗarin da mutanen ke fuskanta. Haruna Shehu Mararraban Jos, Taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.
To shugabar hukumar bayar da agajin gaggawa a jihar Borno, Hajiya Yabawa Kolo, ta ce gwamnatin jihar na iya bakin ƙoƙarinta wajen kyautata rayuwar 'yan gudun hijira na rikicin Boko Haram. Ta shaidawa Muryar Amurka cewa kashi 80 cikin 100 na 'yan gudun hijirar Boko Haram a Arewa maso gabashin Najeriya suna a jihar Borno ne.
Burinmu dai shi dai mu samu zaman lafiya, mu mai da mutanenmu su samu su yi walwala, mu samu mu yi bunkasa arziki da sauran rayuwar da mutane za su ji daɗi. Wato ana ce social development da economic empowerment da livelihood support. Muna so mutane su fara sana'a. In ka gansu a gudun hijira na abun tausayi, wayansu ka zauna ka kuyi taɗi da su, wani zai ce yana da miliyan ɗin shi 5, yana da gidajen shi, yana da matan shi uku, arziki ne gare shi, dukiya ne gare shi, amma yanzu zai ce wannan littafin da kin riƙe, Hajiya, ya fi ƙarfin mu. Mu ma a gurin mu abun takaici ne mu zo mu ce miki ba mu da abinci. Akwai sare-saren da muka yi tun zuwan su. Sare-saren ya fara yin tasiri kamar 2014. A tsarin abinci NEMA, wato ta federal, gurin mazaunin gudun hijira, agajin gaggawa ta gwamnatin tarayya, su za su kawo kayan abinci kamar shinkafa, kamar masara, kamar dawa, sai su ba camps ɗin, su da kansu za su je su raba. Sannan mu 'yan state inda muka taso yanzu wurin store nan, a wurin za mu yi organizing kayan miya, su kuɓewa, su yakuwa, busasshe fa amma duka, su kuka da su tumatiri da su mai, za mu je mu ba da a kowane camp. Sannan akwai abin da ana ce once off distribution, wanda state government in ta ga in da akwai gaps, mun yi, mun yi, mun yi, mun kasa rufe hujin da yake bayyana a cikin ba da abinci, ita da kanta za ta taso. Gwamna da kanshi yadda ya damu da talakawan shi, shi da kanshi zai raka mu tare mu je mu ba da abinci inda wannan abun da muke bayarwa bai isa jama'a ba. Kuma da muna kiran shi once off distribution, kamar abun da ba kullum ba ake yi in ya zo frequency, amma yanzu yanda yake yi hatta ya fi regular distribution da wanda muna ko muna bayarwa kowane wata, saboda damuwan da yake da shi na talakawa. Jiya jiya nan muka tafi Refugee Commission, sun kawo na gida 400. A Kawuri muna da gida kusan 600. Yace maza maza sauran 200 nan duk yanda za mu yi mu je mu nemi abinci mu kai musu. Shi baya so a nuna wariya ko bambanci in an zo taimako, an zo agaji.
A jamhuriyar Nijar an soma ayyukan kamun kifi a tafkunan ƙasar, inda hukumomi kan je domin ƙaddamar da hakan bayan tsawon lokaci da dakatar da ayyukan saboda annobar coronavirus da kuma bayar da dama don kifayen su ƙara yawa. An gudanar da irin wannan bikin ne a garin Cirisa na Birnin Konni. Ga Haruna Mamman Bako da ƙarin bayani.
A Jamhuriyar Nijar, hukumomi a matakai daban-daban sun soma baiwa masumta kihi damar gudanar nasu ayyukan a wannan shekara ta 2021 bayan watanni 6 da rufe tafuka saboda coronavirus da kuma baiwa kifin damar girma da haihuwa.
Kamar yadda kuka sani, bayan wata 6 na liƙe shi ana barin kihi ya yawaita, yannan kuma a buɗe tsawon wata 6. To yau gashi Allah da ikon shi yasa mun halarto na nan ga. Kuma alhamdulillah, abin da muka zo muka gani yau sai mu yi Allah godiya, saboda bisa ka in ka yi tariyar baya bisa 'yan shekarun baya, wanga shekara gaskiya yau sai mu ci alhamdulillah, tunda mun sha wannan buɗe tafki sai ka iske kihin ma yana wuya. Yau ko gashi tubarkalla kuna ga da kihi ya samu.
Lalle an cimma buri. Wannan abun da muka gani yana cikin tsari na 3N, kamar ɗan Nijar ya ci da ɗan Nijar.
Shi ma shugaban ma'aikatar gandun daji ta gundumar Birnin Konni ya yi jawabi a wurin bikin soma kamun kihin kamar haka.
Makama kihi su kiyaye doka, su kiyaye tsari na cooperative. Cikin tsarin doka, kamun kihi dai na ƙasa ne, gwamnati adda izinin kamun kihi, sai ta ba mutum izini na shi kamun kihi permis. Permis na ɗan Nijar jika 10 ne, na 'yan ƙasar waje makwabta jika 20. To fatar da muke yi, makama kihi su ɗauki wannan permis. Wanda bai ɗauki permis ba, shi ɗauka yanzu shi shiga ruwa shi kama kihi tsawon wata 6. Kuma wannan permis na shi na shi na, bai ara ma wani, bai ara wani wani. Ba a ba da shi kyauta, ba a ba da shi aro, naka na naka na. Aka ɗauki permin ka kuma kana da izinin duk inda tafki shi ke ƙasar Nijar, in gingimi ne ka tai ka kamo kihi, naka na tsawon wannan lokaci, tsawon shekarar bana.
Shugaban ƙungiyar makama kihi ta ce rasa ya yi murna da Allah ya gwada musu wannan ranar ta buɗe tabki domin ba su damar gudanar da nasu aiki da ke hana matasa tahiya yawon garramba ƙasashen waje a wannan lokaci na rani.
Mun yi aiki na hakon kihi. Wallahi akwai mutane waɗanda ni ga alamun suna zakkuwa masu fatiri, ni da kaina da Afirsidan wata 8 tun ƙarewar ruwa nake cikin daji. Ne a hake da shi. To yau babu abin da ajin daɗi bisa ga wanga al'amari da Allah ka muna. To ita kuma duniya harkar jama'a sai ka cika hankuri. In baka cika hankuri ba, baka iya gabatar da komai.
Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, taskar VOA daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
To masu kallo, a ci gaba da kasancewa tare da shirin Taskar VOA, shirin da ke kawo muku labarai daga wurare daban-daban.
Zauren VOA, ƙwarai ba shakka. Duk inda ka ji an ambaci zaure, to magana ce ta dattako.
Political party da muke da su guda uku ne: Krista, Muslim da non ba addini.
A zaure dattawa ke maganar gyara.
Ka yaro ya zo duniya, shi ba abin da ya shafe shi, bai zo abin nan ba, ku kawo shi gaba gaba ku sanya shi a kashe shi. Wannan shine babban abin da yake damun mu in aka zo kan harkar zagayen ku da tattaki.
Ƙorafi daga bakin masu ƙorafi.
Mu dai 'yan Shi'a ne, kuma Shi'a za mu yi, Shi'a ko maka zaɓa, ba kuma wanda isa.
Shi yasa a zauren VOA 'yan ƙasa ke iya faɗin ra'ayoyinsu da albarkacin bakinsu.
Gwamnati da al'umma mabiya, babu wanda yake bin doka.
Shawara daga bakin masu shawara.
Duk ran da mutum gwamnati ta ce kada ka yi, in ka ce sai ka yi, to kaga ai akwai ƙin bin doka.
Zauren VOA wanda abokiyar kare kainarku ni Madina Dauda ke jagoranta.
Da fatan kuna jin daɗin kallon shirin namu. A Senegal, jagoran 'yan adawa Usman Sonko ya buƙaci masu zanga-zanga da su ci gaba da nuna ƙin jinin shugaban ƙasar bayan da hukumomi suka sako shi bayan ya shafa kwanaki a tsare bisa tuhumarsa da laifin fyaɗe, abin da ya haddasa mummunar zanga-zanga a faɗin ƙasar. Sonko ya yi watsi da zargin a matsayin siyasa. Ga rahoton Maryama Diallo.
Magoya bayan jagoran 'yan adawa Usman Sonko sun yi ta murna da sako shi da aka yi bayan wasu kwanaki suna zanga-zanga a Senegal, wadda ta yi sanadin mutuwar akalla mutane 12 a cewar Amnesty International. Ƙungiyar ta yi kira ga gwamnati da ta hukunta waɗanda ke da alhakin tashin hankalin.
There's 12 individuals, most of them aged under 20.
Akwai mutane 12, mafi yawansu 'yan ƙasa da shekara 20 da suka mutu a lokacin zanga-zangar, amma kuma ga jami'an tsaro da suke da hannu dumu-dumu, a gurfanar da su a gaban kotu domin yi musu shari'a.
Died in the context of the protest, but also for those members of the security forces that are responsible to be tried and prosecuted before the court of law.
Amma bayan amfani da ƙarfin da ya wuce kima, mun kuma ga take haƙƙin faɗin albarkacin baki kan 'yan jarida da kuma na sauran jama'a.
But beyond there's cases of brutal use of force, we have also seen violations against press freedom and freedom of expression.
An ba da belin Sonko bayan da aka tuhume shi da laifin fyaɗe, wanda shi da magoya bayansa suka ce bita da ƙullun siyasa ne. A sako Usman Sonko, a sake shi, an kama shi ne saboda siyasa. Sonko ya ɗora alhakin kama shi kan Shugaba Macky Sall, wanda ya ce yana ƙoƙarin kawar da shi ne kafin zaɓen shugaban ƙasa na 2024. Sall ya kada Sonko da sauran 'yan takara a zaɓen 2019 da ya lashe wa'adi na biyu. Jagoran 'yan adawa ya buƙaci magoya bayan shi da su ci gaba da zanga-zanga.
Nous demandons au peuple sénégalais, particulièrement à la jeunesse, de ne pas baisser la mobilisation, de ne pas casser cette mobilisation exceptionnelle.
Muna kira ga mutanen Senegal, musamman matasa, kada su gaji da yin gangami, kada su fasa wannan gagarumin shirin.
Il faut que les victimes
Bai kamata rayukan mutanen da suka mutu a wannan abu su tafi a haka kawai ba, domin hana hakan sake faruwa.
Il faut garder cette mobilisation.
Rikicin shi ne mafi muni da ƙasar ta gani a cikin shekaru, inda matasa ke nuna damuwa game da rashin aiki da rashin daidaito da kuma cin hanci. Mu ba ruwanmu da Sonko ko Macky Sall, abin da ya dame mu shi ne rayuwarmu, abin da za su kula da iyalansu. Akwai kuma buƙatar su san da wannan abu, saboda kamar su ma mu ma 'yan Senegal ne, ba za mu lalata ƙasar ba, abin bai kai ga haka ba. A jawabinsa na farko a bainar jama'a tun lokacin da rikicin ya fara, Shugaba Sall ya ce ya fahimci dalilin da ya sa matasan yin zanga-zangar.
Je voudrais vous dire que je comprends vos inquiétudes et vos préoccupations. J'ai vu nombre d'entre vous sortir dans la rue pour exprimer la colère de votre mal-vivre,
Na ga da yawanku a kan tituna don bayyana ɓacin ranku, hakan ya faru ne saboda ba ku da aikin yi, saboda kuna fatan samun kyakkyawar makoma bayan da annoba ta yaɗu, har yanzu rayuwarku ta yau da kullum na cikin mawuyaci na tattalin arziki, tare da dokokin hana taruwar jama'a da kuma wuraren shaƙatawa.
parce que vous n'avez pas d'emploi, parce que vous aspirez à un avenir meilleur, parce que depuis un an de lutte anti-pandémie Covid-19, votre quotidien reste marqué par la morosité économique.
An fara zanga-zangar ne a ranar wata Laraba kafin Sonko ya bayyana a kotu don amsa tambayoyi kan zargin yin fyaɗe.
Annobar cutar COVID-19 ta ƙara haddasa wariya ta ɓangaren kula da wasu rukunonin al'umma marasa ƙarfi, kamar masu lalurar nakasa. A Najeriya masu nakasa su ne kashi 1 cikin 3 na masu fama da matsanancin talauci. Abin da ya sa ƙungiyoyin agaji ke gwagwarmayar taimakawa mabukata a lokacin annobar.
Salamatu Abubakar 'yar Najeriya ce da ke fama da nakasa, tana da 'ya'ya huɗu, tana kuma da juna biyu. Saboda rashin gani da rashin kuɗin shiga, Salamatu tana shan wahala sosai. Wani lokaci sai ta yi bara kafin ta samu abin rayuwa. Ta ce annobar coronavirus ta ƙara munana lamarin.
Kuma yaranmu ba sa makaranta. Kuma muna so su tallafa mana, muna neman yaranmu su yi makaranta. Ba mu da ƙarfin biya musu kuɗin makaranta.
Kimanin mutane miliyan 27 ne suke fama da nakasa a Najeriya. Su ne kuma kashi 1 cikin 3 cikin mafiya talauci a ƙasar. Wannan al'ummar nakasassu a Abuja tana da mutane 600 da galibinsu ke dogara akan taimako daga ƙungiyoyin jin ƙai. Sakatarensu Muhammad Dantani ya ce samun irin wannan taimakon na da matuƙar wahala.
If not 2 days.
A baya mutane na shigowa nan suna ba da taimako kamar a kwanaki 2 zuwa 3 haka. Amma yanzu sai an kwashe makonni 3 zuwa 4 kafin ka samu wani taimako. Wasu mata sun shiga wani asusu na rage raɗaɗin annobar da wata ma'aikatar ajiyan kuɗi ta kafa a watan Agustan bara. Mata kamar su Salamatu sun ci gajiyar wannan shirin.
Muna so in mun samu za mu iya ko sana'a ne mu riƙa tallafawa yaranmu. Ko ba gaskiya ba. Tallafi kan mun ajiye ne akan tallafi, an tallafa mana ma ai kwanaki ko. Sun ba mu 5,000 akan wani darura da ta same ni, sun tallafa mana.
Masu fafutuka sun ce annobar ta ƙara mai da nakasassu saniyar ware. Musa Mu'azu na hukumar kula da sha'anin masu fama da nakasa ta ƙasa ya ce tallafin coronavirus bai kai ga kowa ba.
Issue of the
A kan batun yada bayanai, akwai shirye-shirye da dama da aka gudanar akan wayar da mutane. Amma abin tambaya shine, shin waɗannan shirye-shiryen sun kai ga kowa? Shin an ɗauki masu tarjaman maganan bebaye? Najeriya ta tabbatar da ƙudurin nakasassu zuwa doka ne a ƙarshen shekarar 2019. Kana ta kafa hukumar kula da sha'anin nakasassu a Agustan bara domin shawo kan matsalolin da nakasassun ke fama da su. 'Yan raji suna kira ga hukumar ta tashi haikan ta tabbatar da mutane kamar Salamatu Abubakar suna samun taimako da suke nema ruwa a jallo.
Yayin da mutane a wasu sassa suka fara yin sake da ɗaukar matakin kariya na coronavirus, wani matashi a birnin Jos na Najeriya ya ƙera wata na'urar wanke hannu domin yaƙi da cutar. Ilyasu Kasimu a Jos na ɗauke da wannan rahoton.
Malam William kenan yake gwada yadda sabuwar na'urar wanke hannu da ya ƙirƙira ke aiki. Ɗaya daga cikin hanyoyi mafiya sauƙi wajen daƙile yaɗuwar cutar corona ko COVID-19 wacce tun bara take lahanta duniya ita ce hanyar wanke hannuwa.
Dalilin kenan da ya sa William ya ga dacewar ƙirƙirar wannan na'ura.
Ok, wancan abu na yi shi ne don maganan coronavirus COVID-19 da ana yana ta jijima duniya. Ana ci a dinga wanke hannu all the time. Sai kaga mutane suna yawan siya su robobi suna sakawa a bakin gidansu, bakin offices. So wannan mashin ne wanda in ka je in ka sa hannu sai baka sabulu na ruwa. In ka wanke hannu ka after some second zai ya fita da ruwa sai ya wanke ya dore hannu. In kana wanke hannunka sai ɗauka temperature naka. Wacce akwai kaya da yawa a ciki wanda na sa su sensor wanda yana gane hannun mutum, akwai su pump ma a ciki, akwai circuit microcontroller a ciki. And then duk kayan nan ba wai na je kasan waje ba ne na je na siyo su. Komai da komai a nan a gida ne na same su na haɗa kayan da shi.
Wannan ba shi ne karo na farko da William ke haɗawa ko ƙirƙirar na'ura domin yaƙar cutar corona ba. A bara ma ya yi irin wannan hoɓɓasa.
Mun zo mun gan cewa ventilator ma baya taimako. And lokacin ka tuna su gwamnoni da yawa a kowane state ana ta ƙone su hayaki, ana ƙone COVID-19. Wancan still ana ta mutuwa sosai. Shi ne muka ce to bari mu yi wani abu mu rage spray na COVID-19 din. Muka yi wani mashin kwanakin baya, mashin din in dan baka da face mask, ƙofar ba zai buɗe maka ba, it's automatic. Muka develop mishi software. Software din yana recognizing face mask. Major problem ne shine logistics support. Kamar mu lokaci, kamar ni especially ni lokaci all the time kaga ina yin research, kuma research ne ke using su data and so akwai all those logistics support da ake samu. Kuma ka san da ce gwamnati ta ɗan sa ƙarfi ne a promoting abubuwan gida da ce zai taimako. To lokaci kaga cewa kai ka yi ƙoƙarin ka nan, ka yi research, ka yi using kwakwalwanka, ka yi abubuwa, sai ka gama sai ka gane wani abu ka ga an siya na kasan waje. Kuma namu din mun yi shi zai iya yayi kyau ya fi na kasan wajen. Amma sai ka ga sun siya na kasan wajen, to ba mu san ko mene a na kasan waje ba ne.
Sabulun mai sauka kyau ba. Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, taskar VOA.
To yanzu kuma ga wannan saƙon.
Matasa a duniyar gizo yawo suke tamkar a cikin hazo, su shiga kowane lungu da saƙo domin sanin me duniya ke ciki.
Ka wayannan da kuka gani a hannunsu wata duniya ce Allah ya kawo musu wanda ba a taɓa kawo musu mutane da aka yi a duniya wannan dama ba. To amma idan ka ɗauki wayannan ka zama kawai abin da za ka riƙa kai dariya ka tare da kana sanin menene amfanin wannan abin zuwa gare ka ba, to lallai ka ga kana saurayi amma baka zauna cikin zamanin ka ba.
Shi dai yanar gizo yana da advantage da kuma disadvantage. Yawanci dai advantage ɗin shi yafi yawa gaskiya. Social media ya taimaka min saboda business ina bani da shago. So social media dai nan ne shago na, nan nake zuwa in saka duka hotunan kayayyaki na, nan ne mutane za su gani su ce ga wanda suke so su zaɓa. Dan gaskiya inda ba yanar gizo ni da ban san zan yi business ba.
Ilmantarwa, nishadantarwa, faɗakarwa, ƙayatarwa, gogewa da kuma ƙara danƙon zumunci tsakanin juna na daga cikin abubuwan da matasa ke amfana da su daga duniyar gizo. Ku kasance tare da ni Shamsiyya Hamza Ibrahim cikin shirin Matasa a Duniyar Gizo daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka domin sanin yadda duniyar gizo take da ma yadda za ka iya mai da ita a tafin hannunka.
To madalla, kowace ƙasa a duniya na da wasanninta na gargajiya. Najeriya ita ma tana da wasanni daban-daban da suka samo asali daga tarihin ƙasar. Cikinsu akwai damben gargajiya. Wasa ne da ke tattara 'yan dambe da yawa a kowane ƙarshen mako a birnin Abuja. Ga rahoton Gilbert Tamba.
Nafi'u Abdullahi matashi ne ɗan dambe da ya suna kuma ya fice a cikin al'ummarsa. Ya sanya wannan wasan gargajiyar ya zama babban aikinsa fiye da shekaru 5. Wasan yana nan ta kowane ɓangare kamar yadda yake a yau.
Shekara ta 25. Me yasa ka zaɓi sana'ar yin dambe? Eh, gaskiya wannan na ga ai da in je in taɓa kayan wani abi na gudu ƙwaran yi dambe tun da kaga zufa na zan ci.
Dambe tsohon wasan gargajiya ne mai tarihi, kuma al'adar Hausawa a arewacin Najeriya ne. Akwai zagaye uku a wasa guda, wanda hakan har sai an tabbatar da an yi galaba akan ɗaya daga cikin abokin karawar. Wasan wanda ya shahara sosai a yankin arewacin ƙasar yana da tsauraran ƙa'idoji. 'Yan wasa suna yin naɗi a hannunsu ɗaya da tsumma.
Yayin da ɗaya hannun yakan kasance a buɗe. Ana yin wasan ne a cikin da'ira da ke cike da yashi. Idan ɗaya daga cikin 'yan wasan ya bar wannan da'irar, za a kore shi nan da nan, ko kuma za a ɗauki cewar ya sha kaye.
Abin da ke bata mai ga dambe, in ga gwani na ya zo bai jimar zuwa bako a buge shi. Gaskiya yana buguta. A irin ranar daɗi nake ji yau. Autan ɗan Bunza ya samu ya yi kwance kwance, samu saƙon sojan kyalle ya zo ɗaukar fansar baban shi, amma ya mai kama a ne ya kwan.
Kaɗa ganguna na sa wasan dambe ya yi daɗi, idan babu su babu dambe. Wannan hayaniyar ita ce dambe, 'yan kallo ne suke ingiza ɗan dambe shiga filin wasa. Kowane kirari yana da ma'ana ga takamaiman jarumi. Irin wannan wasan dai ya gamu da ƙalubale tun bayan zuwan wasa irin na Turawa Najeriya.
The importance is, as you know,
Muhimmancin sa kamar yadda kuka sani, kowace ƙabila a Najeriya tana da nata al'adar wadda take alfahari da ita. Dambe na ɗaya daga cikin wasanni da Hausawa ko mutanen arewacin Najeriya ke alfahari da su. Kuma ba dambe ne kawai wasan gargajiya ba, amma yanzu haka dambe shine kawai wasan da ke haɗa kawunan mu waje ɗaya da mutunta juna. Dambe na da alaƙa da al'adun mutanen Arewa. A can baya a cikin al'ummar Hausawa a Najeriya, wani da ke neman auren kyakkyawar mace yakan shiga irin wannan gasar, wanda ya nasara shi zai auri budurwar a ƙarshe. Don haka mutum zai sa duk ƙarfinsa, kamar yadda gwarzonmu Nafi'u Abdullahi ya yi.
To masu kallon mu, a nan kuma za mu dasa aya a shirinmu na wannan makon, sai kuma sati mai zuwa idan Allah ya kai mu. Za ku ga mu ɗauke da wani sabon shirin na Taskar VOA. Idan kuma ana son a sake kallon wannan shirin ko kuma na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a gaban talabijin. Godiya ta musamman ga ku masu kallon mu da kuma duk waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shirin. Sunana Maryam Dauda daga nan birnin Washington DC nake cewa a huta lafiya. Kada dai a manta, masu iya magana na cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Sai an jima.